Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Zaman Idda kashi na 12 na marubuciya Zara Bukar, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Ɗasɗas take takawa kai ka ce ita ce matar gidan, hankalinta a kwance, babu wata fargaba ko tsoro a tattare da ita. Ta nufi kicin ɗin da ke cikin falon, ba bata lokaci ta fara sarrafa da daɗin kirki mai cike da armashi. Nadira da wata kafurar yunwa ta taso ta daga baccin da take, tana sakowa kasa wannan kamshin ya dake hancinta, ta lumshe idanuwa tana ƙara baje kofofin hanci tana shakar kamshin. Kai tsaye danin ta nufa tana mamakin wannan sabon al'amarin, dan ita dai bata taba jin irin wannan kamshin mai daɗi a cikin gidan ba. Tsaki ta ja ganin danin din wayan ba alamun an ajiye wani abincin, nan ta nufi kicin din da sauri. Wani tsukakken ɗaki ne Karima ta sauka, ko da ta shige cikin ramin abun alajabi kallo ta bi wajen da shi, domin kuwa tsukakken waje ne. Ga kuma kayukan mutane na a rarrataye da wasu irin halittu sun bushe, ɗakin yayi wata irin ƙura. Da sauri ta toshe hancinta don banda wari babu abin da ke yi. Kayanta ta fara cirewa, ta ja wani ɗan mitsitsin akwati, sai ga reza da yawa a ciki. Ɗaya ta ɗauka ta mayar ta rufe, ta fara aske gashin gabanta. Tana kammalawa ta ja wani kasko ta rintsa idanuwa tana karanta wasu abubuwa, ta kyauta ta kama cin kaskon. Gashin nan da ta cire a jikinta shi ya fara zubuwa a wutar. Idanuwan ta rintse tana karanta surkulle. Take ɗakin ya fara jijjiga, akwatunan nan da ke a rufe suka fara motsawa. A hankali ya har ya ƙaraso inda take, ta buɗe idanuwa. Ta saka hannu ta dake akwatin, take ya buɗe, wani hayaki yayo sama. Ta miƙe ta fara zagaya akwatin. Kamar an jefo abu wutsil sai ga wata irin mitsitsiya halitta ta bayyana mai wani irin muni. Bata fasa faɗin abin da take ba sai da halittar nan ta miƙe tsaye idanuwa jajir. Ita ma Karima idanuwan ta jaje. Ta ajiye kaskon cikin zafi zafi ta fara magana. Kai ka ce zaka taimake ni, kai mun alkawarin babu ni babu kuka. Kana ina ka ji yake ƙoƙarin ganin bayana, kada ka ce min amfanin ka ya kare tun a yanzu. Shi ma halitta cikin zafi shi ma ya bata amsa, me kike tunani da? Dama baki shirya riskai irin wannan lokacin ba, kin yi kuskure da kika daga min murya Karima, idan ke kuskura ke kuma irin haka zan wulaƙanta ki a cikin duniyar nan, wulakanci mafi muni. Kamar wacce aka ce ba za ta shiga aljanna ba, ta dukiya gun jikinta na karkarwa, ta girgiza mishi kai. Ta ma kasa magana sai hawaye da ke zubowa a cikin fuskarta. Ya dan sassauta ya tamke fuskar shi, ya dube ta ya ce ina buƙatar shan abin da aka saba kawo mini. Ki gaggauta kawo mini sabuwar budurwa. Ta rantsa ido jin abin da ya faɗa, ta maida dubanta gunda wata yankunanniyar tsohuwa ke kwance. Ta ce ita umma amfaninta ya ƙare kenan. Idan ta gama amfani kawai kai min abin da ya dace a kanta, amma ka rage min jinin ko da kofi ɗaya ne. Domin kuwa na kwana biyu ban sha ba. Bai amsa mata ba, alama ya mata da hannu. Ai kuwa babu alamar wani jin ɗar, wani gefe ya nuna mata ta je ta kwanta. Wannan halittar kamar ba halitta ma ta cikin aljanu ba, haka ya je ma sha'arsa da Karima. Sai da suka gama ya miƙe bai ce komai ba ya shige wani ɗaki, ita ma ta ja kayanta, sallamarsu da durƙus kenan. Ta rantsa idanuwanta tana ci gaba da surkullanta. Na aka sama da ita ba a sauke ta ko'ina ba sai cikin ɗakinta. Ta sauke ajiyar zuciya tana ɗan jin wani sauƙi a zuciyarta, tunda dai ta samu ganawa da shi to ta san komai zai dawo mata daidai. Nan ta saki murmushi tana mai jin farin ciki. Wannan guguwa da ta taso mata, insha Allahu abin da take ji zai kawo ƙarshen shi, tunda dai ta kai kuka wajensa kuma zai share mata hawaye. Bangaren uwar gida Nuriya kuwa bata samu farfadowa ba sai asubar fari da wani irin sanyi ya ratsa kashin jikinta. A hankali ta buɗe idanuwa jin saukar ruwa mai sanyi. Ta sauke idanuwa akan Bintu da ke tsaye a gabanta, jikinta daure da mitsitsin tawal, tana wani karkada jiki cike da rigima. Kanta ne mata wani irin ringingin, ta dan dafa a ƙasa tana niyyar miƙewa zaune. Abubuwan da suka faru jiya ne suka da mata daki-daki. Da sauri ta rintse idanuwa tuno lokacin da Bintu suke rashin mutuncin su ita da Nasir.
Bintu da ke tsaye tana jijjiga jiki tana mata wani kaskantaccen kallo, ta ce, "Natacciya uwar 'yan naci. Ke kika ce ba kya ji ko? Dama baki shirya wannan zaman ba kika nace sai kin yi zaman idda a gidan nan? Wa ya faɗa miki karo da Bintu akwai daɗi? Babu sassauci wallahi tunda kika nace kika liƙe wa mijina. Ki shirya tafiya lahira da tikitin bakin cikin da shi zai yi ajalinki. Jiya ma alfarma ne miki na barki kika kwana a sume, amma daga yau duk abin da kike takama da shi to ni ma ina takama da shi. Yanzu kika fara ganin abin da zan riƙa aikata miki a gidan nan akan idanuwanki. Ban kuma lamunce ki rintse idanuwanki ba ko na sakan ɗaya. Ba wannan ba shine fansar zamanki a gidan nan, sauran shardan za su biyo ba idan na gama kintsa mijina. Don haka kafin mu fito ki maza ki shiga kicin ki haɗa mana breakfast, ki kuma tabbatar kin tsaftace falon nan da sauran inda ya dace. Tana gama faɗa haka ta juya abinta. Nuriya da ta zama kamar wata gaula ta bita da idanuwa, tana tafiya tana wani girgiza mata da jiki. Gab da za ta karasa cikin ɗakin ta sulluɓe tawul ɗin ko a jikinta da sauri Nuriya ta sunkuyar da kanta ƙasa ganin yadda Bintu ta dawo babu kaya a jikinta. Jin doka ƙofar da Bintu ta yi ta dafe saitin zuciyarta, wani kululun abu ya tsaya mata a makoshi. Kukan ma ya gagare ta. Wannan shine ake kira sakamakon soyayya. Nadira ido ta saki da hanci tana kallon wata kyakkyawar matashiyar mace a kicin ɗinsu. Wannan kokarin hauka yake je ka ba za ka taba kwatanta ta da mai aiki ba. Ita da ta taho da zafinta kwarjinin matar ya saka ta sirewa ta bi matar da idanuwa da ta sha uban mur tana yin aikinta. Ga wani kafurin kallo duk rashin kunya irin ta Nadira haka ta jawo 'yan matan kafafuwanta. Jikinta sukuku ta baro kicin din da hanzari kuma ta nufi ɗakin momin su domin jin wace ce waccan bakuwar kuma. Bata ko kwankwasa ƙofar ba bare jiran ai mata iso ta tura ƙofar ta zura kai. Da sauri Karima ta dago daga duken da take ta zuba wa yarta ta idanuwa. A fitine ta fara faɗin, "Momi, wata bakuwa ce a kicin ta cika gidan da kamshi? Ni da gidan ubana amma na shiga kicin neman abinci, kin ga irin kallon banzar da ta yi mini?" Kallon ta kurin Karima ke yi ba wai dan ta ma fahimci me Nadira ke nufi ba. Ita dai ta san babu wata bakuwar fuska a gidan. Nadira ganin uwar nata na kallon ta yasa ta fara shagwabewa tana diddira kafafuwa. "Momi, ni dai bana son ta ko a cikin ƙawayenki. Ko a cikin ƴaƴan ƙawayenki take, ni dai bana son ta. Ga ta da cika idanuwa, dan Allah ki je da kanki ki ɗebo min abinci, ni dai ba zan koma kicin ɗin ba." Ta janye idanuwan tare kan Nadira tana miƙewa tsaye take faɗin, "Babu wata bakuwa a gidan nan. Baki dai kula ba ko bacci ne bai sake ki ba, amma na san ba zai wuce Munubiya ba kuma ita aikin santa. Ki wuce ki je ki ɗiba abinci, ki taso na juwa akwai surprise da zan muku a yau a gidan nan." Sai da ta faɗa hakan ta tuna da Alhaji Maruf da ke bacci dole a ɗakin shi. Shafta manta da ta dawo bata maido shi hayyacin shi ba, domin kuwa sai da ta bugar da shi ya koma baccin da bai isa ya tashi ba sai ta dawo daga inda ta tafi. Nadira za ta kuma magana ta katse ta da sauri tana faɗin, "Kin cika gardama, mu je kicin ɗin, na manta yau. Abinci na musamman zan yi saboda mahaifinku da yake gida. Mu je, Munubiya ce fa." Nadira ce ta bi ta a baya tunda ta fara sakkuwa wani irin kamshi ya fara ziyarta hancinta. Sai shakar shi take tana shakar kamshi mai daɗi. Gaskiya a ce da gaskiyar Nadira da ta ce kamshi mai daɗi ne ya cika gidan. Cewa ta ta zauna bari ta je ta dubo. Ta ga irin girkin da ake domin ita ma kamshin nan ya taso mata da yunwa. Ta nufi kicin ɗin, dama su a gidan sallama ba wai wani damun su tai ba, kai tsaye ta tura ƙofar kicin ɗin. Munubiya da take ta aikin ta bata ko wayoyo ba bare ta tuna ta san da wata halitta ta shigo kicin ɗin, yayin da Karima ke bin matar da ke gabanta wacce ta bata baya da kallo. Dirarriyar mace isasshiya mai wani irin sirrin kamshi. Ita ce a gidanta, ta san wannan ba Munubiya ba ce, dan Munubiya ba ta kai zatin wannan ba. Ƙarasa shigowa kicin ɗin ta yi da sauri ta saka hannu ta wani irin juyo da Munubiya a gabanta. Sai aka fara kallon kallo. Karima ce ta kwalalo idanuwa waje, jikinta ya fara rawa. Tana faɗin, "Fatalwa, fatalwa ce a gabanta." Murya na rawa, baki a karkace take nuna Munubiya. Bakinta na furta, "Mariya." Ai tana faɗin haka sai kuma ta sulale a wajen ta faɗi a ƙasa. Wani irin kayataccen murmushi Munubiya Ta mata ta kashe mata ido ɗaya tana wani kikkifta mata idanuwa. Da sauri Karima ta dafe jikin bangon kicin ɗin tana jin wata irin hajijiya. Me yake faruwa ne? Da hannunta fa ta kashe Mariya ta kuma batar da ita, bata mai nisa tsawon shekarun nan, ko sunanta ba a kuma ambata ba, amma ta yaya take ganin fatalwarta a gabanta? Wani fitsari ne mai mugun zafi ya ziraro mata, jin hannun Munubiya a jikinta, take jikinta ya ɗauki kyarma, firgici da tashin hankali suka baibaye ta. Haba jarumar mata, kar da kin tsorata. Wani abu nake gani a idanuwanki kamar tsoro. Sai kuma ta saurin girgiza kai ta ce, kai ba tsoro ba ne, gaskiya Karima da na sani ba matsoraciya ba ce, ina ga ya dace kowa ya nuna tashi jarumtar. Mariya ce a da, a yanzu kuma Munubiya. Ina fatan kina nan a karimarki, mace jajirtacciya akan son cikar burinta. Karima dai ba baki sai kunne sai rarraba idanuwa take, jikinta na wani mugun rawa. Munubiya bata kuma bi ta kanta ba. Ta ci gaba da aikinta hankalinta a kwance. A hankali take dafa bangon kicin ɗin gudun kar ta faɗi, har ta fice da kicin ɗin ta nufi sama. Ɗakin da ta tura ta shige bata ko fitar da kayan jikinta ba. Da ke a jike ta fada saman gadon ta dafe kanta. Me ke shirin faruwa da ita? Komai sai taɓarɓarewa yake, abubuwa suna neman juyewa. Wani abin daban, ta ina za ta fara? Kwata-kwata ba ta da wani sauran abin. Wa kuma yanzu za ta tunkara? Wace ce wannan ta zo mata? Da gaske Mariya ce ko kuwa akwai wani abu a cikin idanuwanta da ta hanga? Ba ta da tabbacin ma Mariya ce. Anya ba wani tugun ba ne aka shiryo mata? Ta yaya za ta kashe mutum ta batar da shi, yau kuma ta gan shi a gabanta? Ina, ba zai yiwu ba. Ta rantsa idanuwa tana tunanin me kuma za ta yi. Ta yaya za ta fidda matan nan daga cikin gidan nan kafin ta tona mata asiri? Me ya hau kanta ta amince da zaman su tun farko a gidan? To amma wace ce wannan munafukar tsohuwar? Ji ta kamar an mutsine ta a gefen cinyarta, da sauri ta zabura tana zazzare idanuwa. Wata 'yan mitsitsiya halitta ta gani mai katon kai, sai dai fuskar ta irin ta mutane. Wani fitsarin ne kuma kubce mata ganin fuskar jikin halitta tsab irin ta Sudes dan Alhaji Ma'aruf na biyu, wanda ta kwakule wa ido ta cire mishi harshe, sannan ta kashe shi ta je ta binne shi a gadin ɗin gidan ba tare da kowa ya sani ba. Manzanin ta halittar ta fara ta ko'ina a jikinta, idan ta muntsini cinya sai ta ɗare bisa kanta. Tana rawa, tana kaɗa mata jela. Tun tana daurewa tana kore shi cike da ƙarfin hali ta fara ihu, ganin duk inda ya muntsine ta fatar wurin sai ta ɗaye. Tashin hankali wanda ba a samu shi rana kamar wasa, sauran jariran su shida suka ci gaba da fitowa, kowa da kalar siffar irin abin da yake mata. Kuma suna mata rawa suna iyo, ita kuwa sai kururuwa take yi. Da abin nan da ke faruwa a gidan Alhaji Ma'aruf na can kwance bai da wata maraba da gawa. Bacci yake amma ba na daɗi ba. Haka ɓangaren su Nadira harkokinsu kawai suke cikin ɗakin su, ba wacce ta kuma fita daga ɗakin kamar waɗanda aka juyawa tunani, duk kuwa da yunwa da suke ji. Bangaren Munubiya kwan girkin ta ta ɗan ɗasa mai mugun daɗi, ga wani kafirin kamshi da ya cika gidan kamar dai ita ce matar gidan. Tsaba ta kammala ta kwaso filas ɗin ta kawo su danin ta haɗo da abubuwan buƙata na cin abincin ta ajiye. Ɗakin da suke ta koma, tsohuwar nan na zaune tana duba wasu hotuna tana share hawaye. Daga bakin ƙofa ta ja ta tsaya tana duban tsohuwa cike da tausayinta. Me yafi wannan ciwo a ce an raba ka da ɗanka a tsawon shekara 22? Gashi ka dawo gidan ɗan amma a matsayin 'yar aiki. Ƙarasawa ta yi jiki a sanye, ta sa hannu ta karɓi hoton, ta saka hannu ta share mata hawaye. Kallon ta tsohuwar ta murya kare ta ce, ki daina share hawayen nan. Ba na jin nan kusa a ranar tsayuwarsu, ko kin san yau rana ce a gunta ta farin ciki, duk da rabin ta bakin ciki ce, amma ina son ƙarfafa ɓangaren farin cikin. Ta kuma duban matar ta gyaɗa mata kai ta ce, ƙwarai yau na haɗu da Ma'aruf ɗana ɗan ciki na bayan tsawon shekaru. Na yi murna ƙwarai, sai dai ya nuna ma bai san ni ba. Duk tsawon shekarun nan da na kwashe ina da bai san ni ba, kila akwai wani laifi da na aikata da addu'a ta ta kasa karbuwa. Da sauri Munubiyar ta rufe mata baki tana girgiza kai tana faɗin, karki yi sabo baba, dan Allah ki daina faɗar haka. Ki gode wa Allah da ya baki tsawon rayuwa zuwa yanzu. Ki gode wa Allah da Ubangiji ya kuma haɗa mu bayan rabuwar mu. Kin manta alƙawarin da ne miki? Na Allah ki ƙarfafa min gwiwa in cika miki burinki, ki bani goyon baya.
Mu kwato Alhaji Ma'aruf daga hannun shumar mataccen, hakan ba zai yiwu da sauƙi ba, sai kin ci gaba da yin haƙuri da kuma juriya, kina kau da kanki. Da sauri take ga da kai tana faɗin, naji wallahi zan yi, zan kuma baki goyon baya domin ganin an karya alƙadarin Karima. To masu sauraro, anan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.